بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا وشفاء من كل داء، وارزقنا الصحة والعافية والتقوى والصبر والإخلاص في جميع أعمالنا، وفقنا لما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان واجعلنا من عبادك المخلصين. A bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin ikon Allah muna nan cikin wannan majalisi ko cikin wannan abin da shafi taska ta fiƙon malikiya, wanda muke bankaɗo abin da ya shafi wannan gwalagwalai masu tsada na fiƙihun wannan babban malami, Imamu Daril Hijira, Imamu Ahlul Madina, wanda ɗalibansa da ɗaliban ɗalibansa suka rubuce suka taskace a cikin littattafai bisa ga tsari mai kyau, bisa ga jere mai kyau, wanda mutum zai iya fahimta kai tsaye domin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda muna cikin littafin Al'izziya na babban malami a Nuruddin Abul Hassan Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Yakhluf ibn Jibril al-Maliki al-Manufi al-Misri rahimahullah, a cikin littafin sannan sananne wato al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul al-Azhariyya. Malam yana lissafo mana abubuwan da suke najasa ne bisa ga aininsu, cewa asalin waɗannan abubuwa ɗin najasa ne. Idan ya taɓa tufafinka ko ya taɓa gurin sallah ko kuma ya shiga cikin ruwa, yana iya lalata wannan ruwan, musamman idan ya jirkita shi. To malam ya kirgo abubuwa kamar abin da yake fita daga ɗan adam ta ƙasa, kamar albaul wal adira, bayan gidansa da fitsarinsa da nonon mushe da kuma duk wani abin da nonon abin da aka haramta cinsa, dukka najasa ne, da abin da aka yanko shi daga mushe ko kuma aka yanko shi daga abu mai rai a lokacin yana raye. To duk wannan malam ya nuna mu cewa najasa ne, da kuma abin da ya shafi amai, abin da ya shafi amai in ya jirkita, da kuma sirkamiki, wato ɗiwa mai jini-jini, da kuma ɗiwa fari, da kuma abin da ya shafi wato jini mai kwarara. Duk wannan malam ya kirgo mana cewa najasa ne. A yau kuma malam zai ci gaba daga inda yake cewa wal maniyu, cewa maniyi shi ma najasa ne. Kamar ka tambaye shi me maniyi, sai ce wa huwa minar rajuli ma'un abyadu thakhin, cewa maniyi daga ɗa namiji shine wani irin ruwa farisal mai kauri. Bi musallatha, ana rubuta thakhin da cha, wato wanda ake kiransa tha'un kenan, ay ghalidhun, wato mai kauri. Ya tadafaqu fi khurujihi, yana tunkuɗin juna yayin fitowansa, yana bibiyan juna sai ya gama fita gaba ɗaya. Ra'ihatuhu ka ra'ihati tal'i, kuma kamshinsa ko warinsa yana kama da hudan dabino. Bil aini aw bil ha'i, ko kace at-tal'u ko at-talhu, duk wannan daidai ne, ya zo a cikin Larabci. Al-muhmalatan, ha'un da ainun masu marasa ɗigo. Wa qaribun min ra'ihatil ajini, sannan shi a wato mani a warinsa yana kusa da yayi warin a kwaɓaɓɓen ƙulli. Idan an kwaɓa gari ya zama ƙulli, to warinsa, musamman ka samu alkama ko kuma irin su sha'ir ka kwaɓa, to za a ga cewa ya baka wannan irin kamshi ɗin ko warin. Wa idha yabisa, amma shi mani idan ya bushe, kana ka ra'ihatil baydi, to yana kama da warin abu ne shafi kwai. Wa min almar'ati, mani daga ya mace, ma'un, wani irin ruwa ne, asfaru, wato mai fatsi-fatsi, rawaya rawaya, na'am, raqiqun, kuma wanda yake mai siriri ba mai kauri ba. An fahimta ko? To wannan shine definition da malam ya akan abin da shafi mani. A wannan maganar da malam ya faɗa kan cewa mani najasa ne, dukkan Malikiya ba wanda ya saba kan cewa najasa ne, kamar ne Imam Malik ke faɗa a ghaslu al-ihtilam min ath-thawb amrun wajibun mujtama'un alaihi indana, Cewa mutum idan ya yi mafarki ko mani ya taɓa jikinsa ko ya kusanci iyali, sai mani ya taɓa tufafinsa, to wanke wannan tufafi ɗin, malam ya ce, wato wajibi ne wanda an haɗu gaba ɗaya akan wajibancinsa a wurinmu mu Malikiya ko kuma mu mutanen Madina, saboda Imam Malik ya rayu ne a garin Madina, kuma mazhabansa ita ce mazhaban mutanen Madina. To wannan magana ta cewa mani najisa ne shine maganan abin da shafi magabata, kuma shine maganan jumhurin malamai. Wa in kana akwai abin da shafi Imamu Shafi'i da kuma Imamu Ahmad da sai ganin cewa mani ba najasa ba ne, mai tsarki ne. Me ya kawo wannan ɗan jayayya? Saboda a cikin sahabbai an samu tattaunawa akan cewa mani najasa ne ko ba najasa ba. Kamar shi Imamu, ko kuma in ce khalifatu na, yani khalifatu khalifati Rasulillah, wato Umar radiyallahu an, ya abin nan ya tafi cewa kan mani najasa ne. Haka abin da shafi Amr bin As daga cikin sahabbai, da ma duka waɗanda suke tare da Umar yayin da ya wannan tafiya zuwa Umara, ya lokacin da ya yi bacci a hanyar tafiyansa, a dab da asuba sai ya tashi ya ga cewa shi ya yi mafarki. To da ya mafarkin nan, tunda ko zai ba mani zai bata masa jikinsa, sai ya nemi cewa a kawo masa ruwa. Aka dinga neman ruwa, shi ma ya dinga neman ruwa har lokacin sallah ya kusan ƙurewa. Ana ce masa, "Ya amiral mu'minin, ina ma da ka cire tufafin sai ka sa wasu sabbi?" Sai ce, "Ai ba kowa ne a cikin ku ke da tufafi guda biyu ba. Ni dai ina so in samu ruwa na wanke inda nake da tabbacin maniyin ya shafa, na kuma yayyafi inda ba da tabbacin maniyin ya shafa." Wannan kuma shine mazhabin Imam Malik kan cewa najasan da ake da tabbacin bi ma'ana ta samu wuri, to abin da yake a kanka shine ka wanke. Faslun idza ta'ayyanat an-najasa ghusila mahalluha, cewa idan najasa ta ayyana, da wannan muce a baya a cikin Akhdari, cewa idan najasa ta bayyana, ta tabbata, aka samu tabbacin ga gurinta nan, to sai a wanke wannan wurin da ruwa wanda yake mutlaq. Amma idan ya zama cewa an san cewa wannan abun najasa ne, amma ana shakkan ya samu guri kaza ko bai samu ba, to wannan ba wajibi ne a wanke ba, amma dai ana so a yayyafi a wurin. To haka sai na Umar ke cewa, "Da'ani aghsilu ma arahu wa andahu ma lam ara." Yace ma Amr bin As, "Ku banni na wanke abin da nake gani na maniyin nan, abin da kuma bana gani to shikenan sai na bashi." To wannan dalilin farko kenan daga cikin dalilan Malikiya kan cewa maniyi najasa ne. Har yanzu, har ila yau suka ce ai tare da shi akwai sahabbai masu yawa da su je umaran tare, tun daga Amr bin As ga makamantansu. Suka ce to wannan ya zama ijma'i, saboda ko sun dawo daga umaran ma da a zo gida ana cewa Sayyidina Umar kaza yayi kaza yayi kaza, kuma ba a samu ɗaya daga cikin sahabbai da ya saba masa akan haka ba. Suka ce ya zama ijma'i kenan. Dalilin su na biyu akan cewa mani najasa ne, wato ijma'in malamai, a ijma'in sahabbai daga kan Sayyidina Umar har wanda yake kasa da shi. Ko da shike da ya ce wannan ijma'i din ya samu matsala, saboda akwai Abdullahi dan Abbas wanda yana ganin mani matsayinsa kamar matsayin majina ne, ka goge shi da abin da ya shafi ganye ko kuma ka goge shi da tsimma. Abin da yake faɗa kenan. Kaga da najasa ne da bai ce ka goge da ganye ko da tsumma ba. Kamar yadda shi abin da shafi Sa'ad bin Abi Waqqas ya kasance yana kankare shi da abin da shafi hannunsa idan ya bushe. To wannan sai yake nuna cewa so suna da fahimtar cewa mani ɗin nan fa ba najasa ba ne. Kaga sahabbai sun samu saɓani, ba da ce ijma'i ba. Kamar yadda sahabbai suka samu saɓani, hakan nan tabi'ai ma suka samu saɓani, hakan nan har ila yau na hada wannan sabanin yana nan. To amma dai abin da ake dubawa shine wacce ce magana mafi rinjaye, wacce ce magana da tafi ƙarfi. To shi ne muke so mu sani a wannan majalisi namu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. A sa'an nan Malikiya suka sake duba hadisan nan guda biyu, hadisan Aisha radiyallahu anha. Hadisin ta na farko tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita sallah, ni kuma a lokacin na wanke masa gurin da mani ya shafa na tufafinsa, amma kuma ya fita sallah ina ganin wato gurbin inda na wanke masa. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce, yana cikin Bukhari. Kamar da akwai ɗaya hadisin, kuntu afrikuhu min thawbi rasulullah sallallahu farkan fa yusalli fi, wa fi riwaya wa kuntu ya'ani na'am, cewa na kasance ina mene, ina kankare shi da hannuna. Yawa, ina kankare shi da hannuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita Ya je ya sallah da wannan tufafi din, alhali kuma kankarewa aka yi. Da kuma abin da shafi a hukkuhu, akwai kuma kuntu a hukkuhu ya bisan bi zuhuri, na kasance idan ya bushe ma nakan ɗauki farce na sai na kankare a jikin tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malaman Malikiya suka ce lallai a damu gabatar da hadisin da yake maganan wankewa karara akan hadisin da yake cewa kankarewa ake yi. Me yasa? Saboda hadisin da yake cewa kankarewa ake yi zai iya ɗaukan cewa ana kankarewa ne yayin da ake wankewa, ba wai kawai kankarewan zalla ba. Saboda idan abu ya bushe ko ka sa ruwa, ba lalle ne fita ba, sai ka sa wani abu ka kankare. To saboda haka suka ce wannan hadisi ya tamilu, amma hadisin wankewa kuma daman asali ne, sai ya gabatar da hadisin wankewa akan hadisin abin da shafi kankarewa. To kenan tunda ko wankewa ake, sai mu ce daman najasa wanke ta ake yi. Sannan a dalilin su na huɗu, sun yi kiyasin abin da shafi maniyi akan madhi. Me yasa suka yi kiyasin sa? Saboda sun ga dukkan mafitan su ɗaya, sannan kuma sababin fitan su ɗaya, domin sababin fitan madhi sha'awa, sababin fitan mani sha'awa. Suka ce to mun yadda bil ijma cewa shi madhi najasa ne, to ya kamata mu yadda ma cewa mani ma najasa ne bi jami'i shahawa. Sa'an nan aikin sahabbai, misalin aikin Umar radiyallahu anhu da aikin Aisha radiyallahu anha. Saboda Aisha radiyallahu anha, dalilin faɗanta wancan hadithin kuntu afrikuhu, saboda wani bawan Allah ne ya zo yana tambayanta cewa shi fa idan mani ya shafi tufafin sa, to ya kasance yana wanke tufafin gaba ɗaya ne. Sai Aisha take cewa da shi, a'a, ni ai na kasance, sai take ce masa inna ma yakfika an taghsila ma ra'aita annahu qad asabahu, cewa lallai abin da kawai zaka yi shine ka wanke gurin da maniyin yake. Sai ya ce kuntu aghsilu ko kuntu afrikul maniyya min thawbi rasulullah, sai ta kawo hadisi din. To suka ce ma'anan hadithin da Aisha ta kafa hujja da shi bai dace a kawo shi bisa ga ma'anan da zai warware fatawanta ba, saboda ta ba shi fatawa ne akan cewa na kasance ina kankarewa, alhali ta ba shi fatawa da cewa ya wanke. To wai kenan kankarewa wanda take nufi shine kankarewa tare da wankewa. Haka malaman suka faɗa. Sa'an nan a ɗaya ɓangaren suka ce ai shi mani ɗin nan, abin da ya shafi an halicci ɗan adam da shi, an halicci annabawa da shi, an halicci abin da ya shafi waliyan Allah da shi, to ya kamata a ce maniyin nan mai tsarki ne. Sai Malikiya suka ce mu ma muna iya cewa ai maniyin nan an halicci munafukai da shi, an halicci makiya Allah da shi, an halicci alfasaka da shi, an halicci abin da shafi al'ashqiya da shi, to ya kamata a ce shi ma najasa ne. Bi ma'ana in kun ce wannan, mu ce wannan. Sannan malaman suka sake cewa ai maniyin nan shine asalin halittan ɗan adam, shine asalin halittar ɗan adam, ya kamata ya zama mai tsarki kamar yadda ƙasa ita ma asalin halittar ɗan adam ne, ya kamata ya zama mai tsarki. Suka ce eh, asalin halittar ɗan adam ya kamata ya zama najasa kamar yadda jini shi ma asalin halittar ɗan adam ne, najasa ne, tunda ɗan adam sai ya zama gudan jini kafin ya zama gudan tsoka, sannan a suranta shi a hura masa rai. To ko dai ya ne dai daga cewa malaman suna kai komo sosai da sosai. Sannan kuma sun sake cewa asalin shi mani yakan wuce ta gurin da najasa take wucewa, ta gurin da fitsari ke wucewa da makamantansu, to ya kamata ya zama najasa. Wannan dai shine kaɗan daga cikin dalilansu. Wanda yake so ya ƙara faɗaɗa wajen adilla ya iya komawa tafsirin Qurtubi, wato Abu Abdullahi al-Qurtubi, ko kuma abu ne shafi sharhin al-Mufhim na Abu al-Abbas al-Qurtubi. Dukansu Malikawa ne, malaman Malikiya ne. Mutum zai iya koma domin ya ƙara samun bayani sosai da sosai. Malam ce wal wadiyu, sa'annan wadiyi shi ma najasa ne. Ya malam ce bidalin muhmala, cewa ana rubuta wadiyi da dal wata take bata da ɗigo, wato dal kenan. Wa fil ya'i wa jahan, wa fil ya'i wa jahan, amma ya'un din alwadiyu, yawa, wato akwai mene? Akwai fiskoki guda biyu: at-tashdidu, ko kace alwadiyu, wat takhfifu, ko kace alwadiyu. Duk wanda ka ɗauka yayi, ya zo cikin Larabci. To menene wadi? Ce huwa ma'un abyadu, shine wani ruwa fari kal, farisal, sakhinun, mai kauri, yakhruju ghaliban aqiba al-bawli, cewa mai kauri ne, galibi yakan fito bayan an gama fitsari.
Ko kuma ya fito tare da fitsari ko bayan gama fitsari. Saboda haka shi wannan babu ma ja in ja, gaba ɗaya malaman sun yi da ɗin najasa ne, ba wanda ya ce wadi ba najasa bane, dukan sun yi da najasa ne saboda yana fitowa tare da najasa ko kuma bayan najasa immediately. Sai mala ce wal madhiyu, haka madhi shi ma najasa ne. Me madhi kuma? Yace bi kasri dhali al mu'jama, ana yi wa dalun kasra, wato ana yi wa zalun kasra, zalun mai ɗigo ɗin nan, sai a ce almadhiyu. Almadhiyu ce ma'un abyadu, cewa wani irin ruwa ne abyadu, wato fariƙal, shine almadhiyu kenan. Raqiqun, amma shi bambancinsa da mani, kaga mani fari ne kal, to amma shi ko mai kauri ne. Madhi fa shi ma fari ne kal, amma daqiq, wato siriri ne, shi bai da kauri. Yakhruju inda ladhati bil in'az, galibi yana fita ne yayin da ake jin daɗi da tashin azzakari, aiki ya muzzakari shine bi mana tashin azzakari kenan. Indal mula'abati, yayin da mutum ke wasa a imma da iyalinsa ko da wani mai kama da haka, aw tadhkari, ko kuma zurfin tunani kan lamarin jima'i, bi fatihi ta'i, ai at-tafakkur, shi da mutum yana tunani. To wannan shine dalilin abin da shafi zuwan mazi. Saboda haka ko dai tunani ko kuma qiyamu zakar. To shi ma wannan bil ijma cewa madhi shi ma najasa ne, saboda hadithin Miqdad ibn al-Aswad wanda yake cewa Ali radiyallahu an yace: kuntu rajulan madha'an fasa'altu Miqdada an yas'ala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam limakanati ibnatihi minni. Qala fasa'alahu faqala: innama yakfika an taghsila dhakaraka wa tandah, ko tawadda waghsil dhakarak. Yawa, ka wanke azzakarinka kuma ka yi alola. To tunda aka ce ka wanke kenan najisa ne. Malai yake cewa wa ramadun najisi wa dukhanuhu najisun, cewa toka na najasa da kuma hayakinsa shi ma najasa ne. Wanda a cikin Malikiya akwai maganganu guda biyu. Wannan maganan da malam ya tafi shine maganan tana daga cikin mashhurai, wanda ina tsaman Khalil shi ma akan ta ya tafi, da irin su Almazari da makamantansu, kan cewa tokan najasa najasa ne, haka abin da ya shafi hayakin najasa najasa ne. Amma dai abin da yake mashhuri, wanda ko da dirdir ina iya cewa ina iya tuna cewa yayi Khalil istidraki kan cewa lallai tokan najasa ko kuma hayakin najasa ba najasa bane, saboda akwai alistihala. Akwai alistihala, idan abu ya kasance ya canza kamanni, an fahimta ko, ya canza kamanni, to wannan ba da a ce masa mene.